Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
An yanke wa mutumin da aka kama shi tare da Murja hukunci. Horo ɗan mama ya tona asirin Aminu J Town. Wata kotun shari'ar Musulunci da ke jihar Kano ta ike wani mutum mai suna Murtala Adamu gidan gyaran hali na watanni 6 saboda aikata baɗala. Kamar yadda jaridar Aminiya ta rawaito, an kama Adamu ne tare da shahararriyar TikTok ɗin na Murja Ibrahim Kunya, wacce aka fi sani da Murja Kunya. Kotun, wacce ke zamanta a unguwar Gama, ta kuma baiwa matashin zaɓin biyan tarar naira 30,000 kan samunsa da laifin tayar da zaune tsaye da aikata aikin asha. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin Murtala ya sanar da kotun cewa an yi da Murtala ne tare da Murja unguwar Hotoro. Ya kuma ce an yi kamun ne bayan samaman da dakarun hukumar Hisba suka kai bayan ƙorafe-ƙorafen da suka samu daga mazauna unguwar. Har ila yau, Abidin Murtala ya bayyana cewa laifukan da ake tuhumar Murja Adamu da aikatawa sun yi karo da sashi na 275 na kundin Penal Code. Kan haka ne kadi na kotun, mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, ya yanke mai hukuncin ɗaurin watanni 6 da zaɓin biyan taron naira 30,000. Kotun ta kuma raba hulɗarsa da Murja ta hanyar shata masa layi a tsakani, wato babu shi babu ita, kuma an haramta masa zuwa unguwar har na tsawon shekara 2. Jaridar ta rawaito kuma cewa Murtala ya rattaba hannu akan takardar kulle yarjejeniyar bayan ya cika ta. A yayin da ake wannan, daga dandalin TikTok ana ci gaba da nuna rashin jin daɗi kan kamun da aka yi wa Murjan, inda jarumi Tijjani Asasa ma ya bayyana rashin kyautawa hakan a wani bidiyo da ya wallafa, inda shi ma ya bi sahun masu cewa ba ita ya kamata a kama ba, akwai wanda suka fi ta aikata baɗala. Daga ƙarshe roƙi a yi mata hukunci bisa adalci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan saƙo nawa da zan miƙa shine ga hukumar Hizba. A hukumar Hizba, Allah ya saka da alkhairi da irin wannan gudunmawa da kuke ba wa musulunci akan kau da baɗala. Ubangiji Allah ya ba ku ikon yin kwatankwata gaskiya a cikin sabgoginku. A ya mai girma shugaban hukumar Hizba, Sheikh Malam Aminu Daurawa, mai magana naka Ibrahim Sinana, wanda yake ba da goyon baya a koda yaushe, dan asalin Kano. Ina so zan yi magana ne akan wannan yarinya Murja da aka kama. A do Allah do Annabi, a matsayinka na wakili na addinin Musulunci, do Allah do Annabi, wannan yarinya a duba mata, a kwatanta mata gaskiya a cikin sabgarta. Domin wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ku yan hukumar Hizba, akwai mutane da dama da suka fi Murja sakin layi da sakin baki da baɗala. Ita Murja har gobe ina faɗa, ku batta dai da surutu da hayaniya da hayagaga, amma in dai sakin layi ne da rashin kunya, akwai su suna nan 100%. Akwai wa'anda suke fakewa da wai suna nuna cewa wai labari suke, amma labari suke bayarwa, zaka ga suna magana ta iskanci, suna shiga na iskanci daga maza har mata. To ya ku wannan hukuma mai daraja, a duba duk wa'annan yaran, 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne. To ya kamata a duba wa wannan yarinya Murja. Ni ina ganin kai ta kurkuku ko wani abu ba shine ba. A tsaya a duba a ga hukuncin da ya kamata a yi wa yarinyar nan. Amma magana ta gaskiya, a Kano, a cikin birnin Kano, billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai yaran da suka fi Murja rashin kunya da rashin mutunci da kwatankwacin zina da nuna maɗugo. Ga sunan suna nunawa, suna tallan maɗugo ƙarara, suna tallan zina ƙarara, saboda yanzu yaran namu sun koma Yahudawa ƙarara. Suna nan kuma suna cikin birnin Kano, suna cikin hotel a ɓoye, wanda ba a gidan iyayensu suke ba, a gaban iyayensu suke ba, ko kuma sun baro iyayensu daga wani waje sun shigo birnin Kano suna irin wannan baɗalas. Ya ku shugaban yan Hizba, ya ku shugabannin Hizba ta Kano, a tsaya a duba wannan yarinya Murja Ibrahim Kunya. Do Allah do Annabi, a dubi daraja Annabi Muhammadu, a yi mata gaskiya, a yi mata justice na gaskiya, a duba mata, a yi mata hukunci daidai da abin da ta yi. Amma ni ina mai ba da shawara, Murja je ta yi trending, ta yi suna, amma billahi lazi la ilaha, ina daɗa maimaitawa, akwai 'yan mata da samari da suka fi Murja rashin mutunci da rashin kunya.
Akwai samarin da suke nuna mu'amala da mace ma kamar ba wani abu bane. Akwai matan da suke nuna mu'amala da mata ma kamar ba wani abu bane. Suna nan a cikin Kano, suna cikin hotel na Kano, kuma suna cikin ko wani gida da suka kama a nan birnin Kano. Kuma yawancinsu za ka ga ba 'yan Kano ba ne, wasu sun shigo daga Kano ne suke irin wannan mummunan ta'asar. To mu babu abin da za mu ce wa Hizba sai dai mu ce Allah ya taya ku riƙo, Allah ya ba ku ikon yin gaskiya. Kuma mu muna ba ku goyon baya 100%. Ba kama ni Ibrahim Sinana ina faɗa, idan har Hizba tana neman ire-iren wanda za su ba da gudunmawa ko TikTok ko wajen TikTok ko wani social media, to ni na ba da kaina free, zan yi muku aiki, zan yi aiki tsakani da Allah. Sakamakon duk mutum mai 'ya'ya, mai ƙanne, mai waye ba zai so wasu abubuwa da suke faruwa a TikTok ba. Amma daga ƙarshe ina cewa don Allah ya Sheikh Malam Aminu Daurawa, wannan yarinya Murja Ibrahim Kunya a duba mata, a duba mata, a yi mata adalci, a yi mata adalci, a yi mata hukunci daidai da abin da ta yi. Wallahi akwai wanda suka fita wannan rashin mutuncin. Daga nan zan ce zan dakata in ce Allah ka sa wannan abubuwan da kuke Allah ya baku lada, dan sai dai mu ce Allah ya baku lada. Ubangiji Allah ya baku yanda za ku tsaya ku fuskanci wannan abin tsakani da Allah. Ina gode muku. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi Muhammadu. Allah ka ƙara mana san Annabi Muhammadu a zuciyarmu. Allah ka sa mu dace, Allah ka shirye bayan mu ko da bayan ba ma nan, don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Na gode, mai magana naku Ibrahim Sinana.
Wannan sarkin katobaran ma da kwanaki yake ta wasu maganganu kan Shehu Ibrahim Inyass, da har sai da malamansa na Tijjaniya suka taka masa birki. Shi ma ya maganta kan Murjan, inda ya bayyana mutuniyar kirki ce tunda tana son Shehu, kuma babu mai son Shehu sai mutumin kirki.
Akwai wata baiwar Allah wadda ake ce mata Murja Ibrahim Kunya. To a wurin wasu lalatacciya ce, ni kuma a wajena gyararra ce. Ban san da yanda almajiran Shehu Ibrahim za su fuskanci wannan saƙon nawa ba. Amma dai tana son Shehu Ibrahim. Ko me take a rayuwanta, ko mai lalacewanta, to tana son Shehu Ibrahim. To in dai ko da gaske ne tana son Shehu Ibrahim, to ba lalatacciya ba ce. Akwai abin da ya faru da ita jiya ne ko shekaran jiya. To amma dai ko ma dai menene, tunda ta furta tana son Shehu Ibrahim, wallahi ni ma ina son ta. Ni ko Fir'auna ya so Shehu Ibrahim ina son shi. Ballantana Murja Ibrahim Kunya. Kuma wallahi ta tsira tunda tana son Shehu Ibrahim, ta riga ta tsallake. Shehu Ibrahim ya ce nafa aniyal ashrar daha wa saqali rijalan tuqa war rushd wal ilm wal fud. Yace dan iska baya sona, mutumin banza baya sona, asharari baya sona. Duk wanda kuka ga yana sona mutumin kirki ne. Wa kalastus muhibbina jimlatan. Yace yanda na tsarkaka haka na tsarkake masoyana gaba ɗaya. Kuma ku bari mu je lahirar. Laqad fada hababi. Shehu Ibrahim. Ta tsira wallahi tunda tana son Shehu Ibrahim. Tarani muradullah muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'awa. A gani wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatul khuldi la muqtani. Saboda haka duk wallahi tunda tana son Shehu Ibrahim ta riga ta tsira. Kuma wallahi ina son ta saboda son Shehu Ibrahim ɗina da take. Ni ya zama dole in yaba mata tunda tana son Shehu Ibrahim ɗina. Shehu Ibrahim ɗina fa take so, in yas ɗina. Ta ce tana so, ya zama dole in yaba mata. Ko da duk duniya ba macen da ta kai ta iskanci, to ni a wurina gyararra ce, sunanta Sayyida Arifa Malama, in na so ma in ce Sharifiya, tunda tana son Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim ɗina fa, Shehu Ibrahim ɗin Anisi shi take so fa. A'a, Shehu Ibrahim. Sai da Murja, Allah ya saka miki da alkhairi. Sai da Murja Ibrahim Kunya, Allah ya saka miki da alkhairi.
A nan kuma wata cin zaɓi ce horo ɗan mamaye wa Aminu J Town bayan da Aminu ya soki yadda ake fifita 'yan bal akan sojojin Najeriya ana dab da wasan ƙarshe na cin kofin Afirka. Inda horon ya masa martani da cewa hasada ce yake yi wa 'yan bal ɗin, domin kowa da akwai hanyar cin abincinsa. Shi tashi hanyar ita ce ci da ceto da yake yi, yana karɓar kuɗi a taimakawa marasa lafiya, yana kashi maraba da kuɗin.
Malam Aminu, baka san yau ne final na Najeriya ba, na kamar kai abin bai dame ka ba.
Matsoto in gaya ma gaskiya ya rima. Jama'a, da Allah bari da ni da ku mu haɗu mu gaya wa kanmu gaskiya, kuma mu gaya ma wannan gaskiya, duk da na san ya san gaskiya. Da Allah jama'a, da sojan Najeriya ƙwaya ɗaya da ɗan bol ɗin Najeriya complete ɗin su, 'yan bol ɗin Najeriya, wa ya fi muku amfani a ƙasar ku?
Sojan Najeriya.
Abun fa da nake so ka gane guda ɗaya shine, saboda cin mutunci irin namu na ƙasar mu, dan bol ɗin Najeriya kuɗin da yake ɗauka a wata ɗaya kwana 30, idan ka shiga gidan soja a kurtu har kai shekara 30 da ka yi ritaya, billahi lazi ba lalle ka samu rabin kuɗin da ya samu a wata ɗaya na duniya ba. Kwana 30 zai yi, sai ka yi shekara 30 baka samu kuɗin da ya samu a kwana 30 ba. Wanda da ɗan bol ɗin da kai soja, wa ya fi amfani? Soja ne kana bacci yana gadin ka, yana gadin ƙasar ka, yana gadin dukiyarka, yana gadin iyayenka, yana gadin dabbobinka, yana gadin shagonka, yana gadin ka. Ba dan ka fi shiga ta ba. Yayi haka ne ya sadaukar da rayuwar shi da kansa don ya taimaki kasarsa. Amma 50,000 ake ba su a wata, amma dan bol zai ɗauki miliyoyin kuɗi, wanda banda hauka na bol abu ne zaka buga ta ka bi ta da gudu. Ba ma wannan zai bata maka rai da 'yan Najeriya ba. Wai kwanan nan na ji wai a wancan wasan da aka buga, wai heart attack ya samu wasu mutum biyar sun mutu. Yarima, nan aka zo aka saka ma 'yan maulidi bom, haka bai ɗaga ma wasu hankali sun mutu ba saboda heart attack na an kashe 'yan uwansu a wajen ambatan Allah. Yarima, haka ake zuwa a sa mutane kidnappers su kashe mutanenmu, su yi fyaɗe, a musu bidiyo. Yanzu na ga wani bidiyo da fito kwanan nan, an rataya mu amarya da ango, an kama su. Amarya ne fa za a kai su mun biki, aka kama su, an wulaƙanta su, an sa musu kayan soja da bindiga da kidnapper suna magana akan su. Wannan duk bai sa heart attack ya kashe ka ba, sai akan ƙwallo, saboda tsinanne ne kai. To abin da Allah ya ce zai tashi mutum, abin da kake so za a tashe ka. Duk uban da heart attack ya kashe shi akan ball, to don uwarsa a stadium zai tashi insha Allah. Wannan rashin imani ne. Sannan ina so ka gane wani abu da Najeriya. Wannan fa kofin ko an ci, a matsayinka na ɗan Najeriya, musamman ɗan arewa da kake cikin bala'i, na rantse da Allah Annabi Muhammadu, babu ta inda abin zai amfane ka.
Babu.
Babu ta inda kofin nan za ta amfane ka ko an ci. Wai saboda rainin waye, wai da shugaban kasa da mataimaki da waye sun haɗa kuɗaɗe, an ware miliyoyin kuɗi, za a ɗau shatan jirgi, za a tafi a je a kalli wasa. Allah, mun roƙe ka da kyawawan sunan ka ɗari ba ɗaya, Allah ka sa a ci Najeriya. Kai, ni barin gaya maka wani abu. Inda 'yan Najeriya muna da hankali, a lokacin da Najeriya ta ci ƙwallo, lokacin idan duniya iyakanmu, wannan murnan ya kamata mu mai da shi zanga-zanga, mu fito mu nuna wa duniya cewa mu ba ma farin ciki, mu fito mu nuna wa duniya cewa mu ana zaluntar mu, yunwa tana kashe mana 'yan uwa. Za a tafi bol ɗin banza, 'yan uwanmu da iyayenmu da ke cikin daji su ba su da wutan NEPA, bai je musu ba, balle TV, balle san me ake ciki. Ka gaya mun ta inda bol zai amfane su.
Maƙudan kuɗi aka cire.
Mutumin da ke daji babu wutan NEPA, me ya sani balle TV? Ta ina zai san ma ana bol ɗin? Ka ga ta inda bol ɗin zai amfane sa. Mu wannan kuɗin da ake kashe wa 'yan bol, inda sojoji da security, mun fa faɗa, idan ana so Najeriya ta fara zama lafiya a samu mafita, to a fara kyautatawa masu tsaron ƙasan fa. Babu yadda za a yi banci na ƙoshi ban je ina tsara wani, wallahi.
Gaskiya ne.
So mu muna kira ga 'yan arewa, ina kira ga 'yan arewa, in Najeriya ta ci bol, maimakon wannan murnan mu fito mu kaɗa wa lokacin idon duniya ne yake kanmu, to mu fito mu yi amfani da wannan damar mu gaya wa duniya mu a cikin wahala muke. Mai yayi tsada, buhun shinkafa 75,000.
Albashi
75,000, albashi 50,000, wani ma 20,000. Malaman makaranta akwai har yau mai ɗaukan 15,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shekara nawa zai kafin ya sai buhun shinkafa? Wace irin masifa muke ciki? To idan aka ce an ci bol ɗin, idan duniya na kanmu, mu yi protest. Idan aka ce ba mu ci bol ɗin ba ma, idan duniya iyakanmu, za a ga wani bakin ciki za mu yi. To mu yi amfani da wannan damar mu gaya wa ƙasashen duniya mu a cikin masifa muke da mu da yan uwanmu. Yawwa, ba ruwana da wani ƙwallo, dan ko an ci ba zai amfane ni ba, ko ba a ci ba ba zai amfane ni ba. Duk uban da ya je har ta kashe shi, dama ba kishin musulunci yake ba, kishin bol yake. Allah ya tsine mu uwarsa, Allah ƙara mai nauyin ƙasa. Mun faɗa, mu cikakkun 'yan Najeriya ne masu san Allah, masu san Annabi, masu san al'ummar mu. Allah ka sa mu cika da imani. Amma ni ko a ci ko kar a ci, duk ƙwaya ɗaya ne. Matsala ta 'yan uwana da ke arewa, yunwa iya kashe su, suna siyan abinci da tsada, suna ta kai kukansu, ba a saurara su. In an ci bol ɗin nan, ku yi amfani da wannan daman ku nuna wa duniya, maimakon su ga kun ɗaga murna kuna kun ci, to ku ɗaga kwali ku ce yunwa kuke ji. Ba wannan ba ne a gaban mu. Aikin banza, aikin wofi. Ba da Allah.
Gaskiya ni ma na janye na farin ciki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana dai kullum a kun sani dai Muhammad Nasir Horo dan mama. Abin da ban taɓa yi ba ne wanda ba ruwana, ba na shiga lamarin abin da bai shafe ni ba. Akwai wata magana da na ji Aminu J Town yayi akan 'yan ƙwallo da sojan Najeriya. Idan kai wannan maganar kama kaya hassada ne, kowa da inda Allah ya ajiye shi zai ci abinci. In ka kula, kai ma ai kai ƙwallon da Allah bai yi abincinka a jiki ba, ka haƙura. Ba inda ka je ka tafi waƙa, Allah bai yi abincinka ba, ba inda ka je kuma ka dawo kana zagin mawaƙa. Amma duk wannan ba wani abu ba ne, rayuwa ce kanka kawa.
Amma idan kai maganar 'yan ƙwallo, abin da suke samu, wannan ka hassada kenan. Yanzu kai misali, abubuwan da kake yi na ka kawo talla a taimaki wani, a yi wa wani kaza, a yi wa wani kaza, idan an haɗa ma kuɗin, ai ba duka, na rantse da hukuncin Allah da ya halicce ni, idan duka kake kai kuɗin nan, kada Allah ya tashe ni daga nan lafiya. Kai ma kana yi ne domin ka ci abinci ta wannan ɓangaren, kana fakewa da wannan kana cin abinci. An taɓa sama ido? Wannan suke tare da kai dai ka ɗan musu fi kana ɗan bin, saboda misali su ma 'yan yunwa ne wanda zuciyarsu a mace, ba za su iya fitowa su yi ma magana ba. Kai tun da kake yau a social media, dan Allah ka yi haƙuri fa, ba ni ba zancen cin mutunci ba ne. Ka taɓa yin yau ka ɗauko a kai post na shirin ka ce ga sana'ata, ina sai da kaza ko ina yin kaza? To ta ina kake samun kuɗi? Ta ina kake hawa mota? To ta nan ka fake kana yi. Yanzu bari an gaya ma ta magana, kwanaki nan ka je ka ɗauki bidiyon Malam Lawan, kaje aka haɗa masa kuɗaɗe, kaje aka an kai shi asibiti kaza kaza, aka ɗan tsaye da hiya karkar wannan, wai nan gaba bidiyon da za ku kawo na Malam Lawan sai da ku kawo shi ya falle da gudu. Nan ku kai ka falle da gudu ka kwaye kuɗin. Nan Malam Lawan yau kwana 6 kenan na gan shi a gidan gala, an kashi gidan Boy One, a haka an riƙe shi ana neman taimako. Malam Lawan sai da nan shiru kawai na bar abin a zuciya na. Ka taɓa waiwaya ka ce ai yau gashi, saboda misali kaga irin yar karuwar da ka samu ba mai yawa ba ta da yawa kenan, wanda zaka ci gaba da tallata ya zai a taimake shi, sai ka share wannan sai ka ɗauko wani. To ba haka ake harkar rayuwa ba. Idan kana irin wannan, kana yin hassada kenan ga lamarin da Allah ya wa wani. Saboda ba wanda ya taɓa sa ma ido akan lamarin da kake, ba wanda ya taɓa sa ma ido akan lamarin da kake. To ya kamata kai ma ka daina sawa wani ido akan lamarin da yake, dan girman Allah. Yanzu a ɗan ƙwallo, na rantse da hukuncin Allah da ya halicce ni, taimakon da Ahmed Musa yake, da a ce haka jami'an ƙananan manya da na gwamnati suke yi wa al'umma, billahi allazi la ilaha illa huwa, da an samu sauƙi. Duk kowace wahala za shiga da sauƙi ya zo, darajar Annabi Muhammad. Saboda ba wani abu da yake da ba ikon Allah ba. Saboda Ahmed Musa, saboda tsabar kai taimako da ake ma jama'a, laƙani suke masa, suke ce masa gwamna. Saboda wai ba fa ni in gani a social media ba, ni a gabana ni jiyau ne, ba wai ganau ba, jiyau ne kuma ganau ne a gabana. Sintiri mutane suke ga kowa ya zo kuma da bukatarsa, taimako za a masa, wannan ba shi da lafiya, wannan idan sai na rantse da a gabana muna zo na gane ga Ahmed Musa. Wai fa nan fa na sani fa, banda al'umma wanda a waya a ce a tura wani kaza, duk taimako iya ke yi dan Allah. Ya taba fitowa ya ce kaza na yi wa kaza, Allah ne zai biya shi. Kuma wannan darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a yan ƙwallo, billahi allazi la ilaha illa wannan bawan Allah, albarkar Annabi Muhammad, Ahmed Musa sai ya gama lafiya. Aminu J Town, kai harkar gabanka. Ba daɗi rayuwa kana sa wani ido, saboda kai ba a sama ba. Idan mutanen za su waye su sa ma ido, su sa ma ido, mutane za su waye su sa ma ido, wallahi ba haka za a yi ba. Saboda wallahi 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 yawancin abubuwan da kake keja ce, ƙarya ce, kanka kake nemawa abinci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kanka kake nemawa. Ko yau dan Allah ka yi haƙuri, yau misali ɗauko, yau na taɓa ganin ka, yau ka ɗauko, yau ka ce wai ga a wannan ni ne suna na Aminu J Town, ga hulunan da nake sayarwa in mutum yana buƙata. Baka da wata sana'a da zaka ce ga kai ita kake sayarwa kake samun kuɗi. Da wannan abin ne yau na kawo muku, ya kawo muku wani musulmi, na kawo muku wani kiristan zai musulunta a taimaka masa, a'a na kawo muku duk. Haba da Allah, kai haƙuri da Allah. Su dai wanda ba sani ba kwakwa suna ma kallon haka ba san komai, amma mu mun san komai, sai dai mutum ya shiru a rayuwa. Ka daina irin wannan hasada ce, kowa da inda Allah zai ajiye ya ci abinci. Kuma na yi wannan maganar saboda kana zirmewa kake yi, bai dace ba irin wannan da irin abubuwa na cin mutunci da kai, duk cin mutunci ba mutum ya tafi ya business ɗinsa ya harkokin gabansa. Yanzu misali in ka ce Horo Dan Mama, za a ce Horo Dan Mama dan fim ɗin nan, a ai mu Horo Dan Mama dan talla ne, talla nake yi, ba abin da bana siya domin rufa kai na asiri. Zan yi alfahari an ce me wannan, eh sana'ata, ina fim ina talla. Kaga kenan eh galle zan iya har ina post din sana'ata in ce ina sai da kaza. Hatta wannan hula in ka ce in nemo mace, wallahi ni zan nemo ma ita. Komai da ka sani na jikina in dai menene, tun daga ka ba abin da ni yasa ake ce mun komai da ruwan, komai ina sayarwa domin in rufa kaina asiri ba tare da na ai ba he ka ce mutunci wani ko ka fake da wani zaka nema abinci ba. Duk abin da Allah ya baka zaka samu. Amma irin wannan rayuwar, dan girman Allah mu daina sa ido ga al'ummar da wasu, kowa da inda Allah ya aje shi ya ci abincinsa. Haka kai ma nan Allah ya ajiye ka, ka fake da ka kawo wasu a taimake su, ka wawure kuɗin nan Allah ya ajiye ka. Yauwa, tsakaninka da Ubangiji ne da abin da kake ba wanda ya sa ma ido. Assalamu alaikum.
Sai dai Aminu bai tanka wa Horon ba har kawai yanzu, bai kuma bayyana sabuwar sana'ar tasa ba tun bayan da ya daina waƙa ya sa studio ɗinsa a kasuwa, wanda ta yiwu ya siyar da ni, amma dai ya tabbatar da ya daina waƙa.
Sai dai wani mai nasiha da ya taɓa yi wa Aminu J Town ɗin magana kan irin abin da yake yi. Aminu J Town ɗin ya zage shi, ya fito shi ma yi magana, inda ya nemi J Town ɗin ya fito ya kare kanshi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aminu J Town Boy. Aminu J Town Boy. Aminu J Town Boy. Ni mai magana masoyinka ne na gaskiya, ba masoyinka ɗan comment section ba. Saboda haka maganganun da ake yi a kanka, muna ganin cewa solution ɗinsu ba zagi ba ne a comment section. Solution ɗinsu ba zage-zage ba ne. Yau na fito na yi magana a kanka, to idan na yi wannan maganar, abin da ya kamata shine sai a kalli maganar tawa da idon basira da hankali, sai a bani amsa daidai da abin da na faɗa. Haka ake yi. Horo ɗan mama, ɗan fim ɗin Hausa, ya fito kwanan nan yi magana akan abin da kake yi na taimakon al'umma. Ya yi rantsuwa da girman Allah, ya ce wannan kuɗin kai ma rabawa kake, kana cin naka, kana kai wa sauran wasu abubuwa. To a wannan maganar da Horo ɗan mama ya yi, ba fa zaginsa za a kama yi ba. Sannan kuma ba zuwa za a yi a ce da Horo ɗan mama yana hassada, yana kaza, yana kaza. A'a, ce mishi za a yi, "Horo ɗan mama, eh, wannan abin da ka faɗa ƙarya kake yi, ba haka ba ne. Yaya abin yake?" Sai ka fito kai bayani, ga yadda abin yake, ga yadda abin yake, ga yadda abin yake. Shikenan, jama'ar da suke social media da hankalinsu kowa sai ya fahimta. Shikenan, magana ta ƙare. Sannan abu na gaba, shi Horo ɗan mama da ya fito yi wannan maganar, to ɗayan biyu ne. Na farko, ko dai Horo ɗan mama ya faɗi gaskiya. Idan gaskiya ya faɗa, to kai Aminu J Town sai ka kalli abin da ya faɗa sai ka gyara. Idan kuma ƙarya yake yi, to a wannan lokacin ma ya rage ma zunubi ne, ya ɗauki alhakinka. Da haka gabaki ɗaya ƙaryar ba ta zagi ba ce, ba maganar zage-zage a ciki. Saboda haka in dai da gaske ne shi rantsuwa ya ce ba ka da sana'a, me ya sana'a ka, da me ka dogara in ba da wannan abun ba? Sai ka fito ka ce, "A'a, wallahi Horo ƙarya yake yi, ni ga sana'a ta, ina sai da motoci ne, ko ina sai da gwanjo, ko ina sai da wani abu ne." Da haka shine solution ɗin maganar gaba ɗaya. Amma zagi a comment section, kamar yadda kwanaki mun yi bidiyo muka yi magana a kanka da irin wannan abin da kake yi, mu a fahimtar muka ce mu muna ganin ba daidai ba ne, a gyara. Sai ka zo ka zage mu a comment section, gashi nan kowa yana gani, sai kai zagi wanda ba zagi ba ne. Fitowa za ka yi bayani wa mutane, mutane su gane, shikenan. Da haka mu muna ganin in dai har kana cin wani abu a cikin wannan kuɗin, domin masoyanka ne, ka gyara. Dan billahi azim, in dai har kana ci ɗin, wallahi duk abin da kake aikin banza kake. In ka je lahira sai ka biya. In ka je lahira za a iya ƙona ka kan haka. Wannan shi ne ake kira da akalu bishafa'a, ci da ceto. Ma'ana ka yi gangamin a cecuwa ne a baka abin, amma ka ci wani abu a ciki, ka kai mai wani abu, wanda kuma ba a yi wa al'umma wannan bayanin ba. Amma inda za a yi wa al'umma bayani, to jama'a, assalamu alaikum, ni ne Aminu J Town Boy, mai taimakon al'umman nan kamar yadda aka sani. Amma gaskiyar magana, zirga-zirgar da nake yi, in kaiwa na kaza zuwa Maiduguri, in kaiwa na kaza zuwa Bauchi, zuwa kaza, to a cikin wannan kuɗin nake yin rayuwa ta nima. Shikenan, ka fita, kowa ya san ga yadda abin yake. Wato in an koma babin zakka, akwai irin wannan wanda ake ce musu wal mu'allafatu qulubuhum, ko ba haka ba? Wayanda suke tattaro zakkar su ma su kawo, to su ma ana ba su zakka saboda ba sa yin wani aiki da zai riƙe su. Amma matuƙar kana yin wani aiki naka, kuma sana'ar ka ce kai sana'a ta neman kuɗi, wannan kuma ɓangaren taimako ne, sai aka ba kuma ka ci a ciki, to ka ci haramun. Ina so a fahimci wannan. Da haka Aminu J Town, mu masu son ka ne, ba wai abu ne na cewa hassada waye, kamar yadda shashashu daga cikin yan comment section ɗin mu suke yi. Da kayi magana a ce hassada fonsto, da kayi magana a ce kaza kaza, da zage-zage. Ba zagi ake ba. Duk wanda yake yin zagi yanzu ko, to nuna ma ya bai da gaskiya. In kuma yana da gaskiya, ba zagi ba ne. An ce ba me sana'a ka, ta ya kake samun kuɗi? Saboda shi Horo ɗan mama ya ce ta kake samu, sai ka ce, "Horo, a'a, ba haka ba ne ba, ga bidiyo na nan." Ba ɗora muke ba. Mutum ya sa sana'a saye wani abu a social media ba a yi, ana yi. Kamar ni mai magana, wani ya fito ya ce min, "Kai, me sana'a ka?" Sai ne short video na shiga sana'ata. Daga nan ya shiru, bai ƙara magana ba. Ina fata an fahimta. Da haka fatan mu Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.